Le Pen ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun birnin Paris. Hamas ta buƙaci ƙasashen duniya da su yi wa Isra'ila tawaye. China ta ce 'yan ƙasarta da aka yi garkuwa da su a ƙasar Ghana na cikin ƙoshin lafiya. Kota Faransa ta samu shugabar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau Marine Le Pen da laifin almundahana da kuɗaɗen da aka ware domin gudanar da wasu muhimman ayyuka na musamman a EU, wanda hukuncin kotun ka iya haramta mata tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekara ta 2027 da kuma ɗaurin aƙalla shekaru 5 a gidan yari. Le Pen da ke shugabantar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta National Rally RN na kan gaba a sahun 'yan siyasar ƙasar da ka iya kasancewa zakaran gwajin dafi a babban zaɓen ƙasar ta Faransa. Babban mai gabatar da kara ya bayyana cewa Le Pen ka iya fuskantar ɗaurin shekaru 5 da kuma haramta mata shiga duk wasu al'amura da suka shafi siyasa ko kuma riƙe muƙaman gwamnati duk da damar da take da ita na ɗaukaka ƙara. Matakin kotun ka iya kawo ƙarshen burin Le Pen 'yar shekaru 58 damar kafa tarihi a ƙasar ta Faransa. Ta riƙe cewa ofan ga dandazon manema labarai a haraban kotun na birnin Paris duk da cewa ta zargi babban mai gabatar da ƙarar da wato ƙoƙarin shafe tarihinta a siyasance. Lauyanta dai ya ce Le Pen za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun na birnin Paris a nan gaba. Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas ya buƙaci ɗaukacin al'ummar duniya masu goyon bayan ƙungiyar Hamas da su ɗauki makamai domin tunkarar Isra'ila. Biyo bayan sanarwar da hukumomin Tel Aviv suka bayar na kira ga ɗaukacin al'ummar zirin Gaza da su fice daga yankin cikin gaggawa. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya wallafa wasu hotuna na ɗaruruwan al'ummar Gaza da ke ƙoƙarin ficewa daga yankin a wannan rana ta Litinin domin kaucewa sabbin hare-haren Isra'ila. Ƙasashen Larabawa dai sun yi fatali da buƙatar Trump tun da fari na sake tsugunar da ɗaukacin al'ummar na zirin Gaza. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya ce rashin haɗin kai tsakanin jami'an tsaro kusan shine ummul aba'isin kasa magance matsalar kwararan baƙi a ƙasar ta jirgin kwale-kwale da sauran jiragen ruwa daga gabar tekun Turai. Starmer ya ce lokaci yayi da ya kamata a samu haɗin kai tsakanin dukkan jami'an 'yan sandan ƙasa da ƙasa domin magance matsalar kwararan bakin hauren. Kamar yadda ya shaidawa mahalarta babban taron wakilan ƙasashe sama da 40 a birnin London da zammar bujiro da sabbin matakan daƙile shige da ficen bakin haure a nahiyar Turai. A baya dai gwamnatin Birtaniya ta rattaba hannu da ƙasar Rwanda kan baiwa masu neman mafaka izinin zama a Kigali. To amma daga bisani gwamnatin Starmer ta soke shirin inda ta bayyana shi a matsayin dodorido. Ma'aikatar harkokin wajen China ta bayyana cewa al'ummar ƙasar ta guda uku da aka yi garkuwa da su a ƙasar Ghana na nan cikin kwanciyar ko kuma cikin ƙoshin lafiya, duk da cewa bata ba da cikakken bayani ba kan halin da suke ciki. A nata ɓangaren gwamnatin Ghana ta ƙaddamar da bincike kan batan daban da wasu 'yan China akalla guda uku suka yi kenan a lokacin da aka kai wa jirgin ruwan Sahari a tsakiyar gabar tekun Gini. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China Guo Jiakun ya ce hukumomin Beijing na aiki kafaɗa da kafaɗa da Accra domin kuɓutar da mutanen salim alim ba tare da tangarɗa ba. To ƙarshen zagaye na farko kenan na labaran duniya gare ki Zurmi.
Wanda Musa Tijjani Ahmad ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji hukumomi a Najeriya sun fara ɗaukar mataki akan kisan gillar da aka yi wa wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a jihar Edo. Wani ɗan wasan dambe ya haɗu da ajalinsa a ƙasar Ghana a yayin dambatawa da abokin karawarsa. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafe da shirin labarin wasanni da kuma shirinmu na wasan kwaikwayo na Jika Ƙaru, amma za mu fara da jigon rahotannin wannan yammaci. To yayin Inda galiban ƙasashen Afirka suka bi sahun Saudiyya wacce ta sanar da ganin jaririn watan Shawwal wanda ya kawo ƙarshen watan Ramadana. A ƙasar Kamaru kuwa ba a nan gizo ke saƙa ba, inda kwamitin duban wata ya sanar da cewa ba a ga watan Shawwal ɗin ba, wanda ya kai su ga cika azumi 30, lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin mabiya addinin Islama. Daga Duwala, Zakar Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni wasu daga cikin musulman ƙasar suka bijirewa sanarwar kwamitin, suka yi sallah kamar shauran ƙasashe makwabta kamar Najeriya da kuma Chadi, inda aka samu ɗanɗanzon musulmai suka yi cicirin da zuwan Jamina domin yin sallah karama. Wasu a Kusuri da ke yankin arewacin ƙasar suka yi sallah a masallatai ba tare da jiran Kamaru ta yi sallah yau ba. Sheikh Ibrahim Mubarak Bombo, shugaban ƙungiyar CCLC, ɗaya daga cikin kwamitin ganin wata mai zaman kanta a Kamaru, ya kalubalanci matakin kwamitin ganin wata da gwamnatin ƙasar ta kafa CNCL, ya ce tana saɓa wa addinin musulunci. Haramun ne a yi azumi saboda yau ne farkon Shawwal, shi yasa ba za a yi azumi ba yayin da aka ga wata. Dalili na biyu shine babu wani mahaluki wanda za a yi masa biyayya dangane da batun ganin wata muddin ya saɓa wa karantarwar fiyayen halitta. Shi yasa nake cewa musulman Kamaru sun ga jinjirin wata rana ɗaya da ƙasar Saudiya. Tuni minista mai kula da yankunan ƙasar ya fitar da wata sanarwar tattare da gargaɗi ga Sheikh Ibrahim Mubarak Bambo saboda matakin da ya ɗauka na yin sallah ranar 30 ga watan Maris 2025 a Duwala kamar shauran ƙasashe da suka yi azumi 29, musamman ma Saudiya. Shi dai kwamitin ganin jinjinin wata a Kamaru na ɗauke da sabbin na'urori da zai ba su damar magance matsalolin da suka jima suna fuskanta a wannan ƙasa. Hakan kuma ya ci tura. Sai daɗe samun saɓani tsakanin musulmai ake yi ba don komai ba saboda manufa ta siyasa da kuma son rai, in ji Imam Labaran Bagobiri na masallacin Tuƙa da ke birnin Duwala.
Amma saɓaninmu na nan mu Kamaru, saɓani ne na rashin tsari, ba a dogaro a kan ilimi sannan a yi magana. Maganan da ake na son rai ne da siyasa shine ka mana matsala a nan Kamaru. Ƙasar Kamaru ba su da tsari na ganin wata wanda ya cancanci a yi. Bana ne suka yi wani kwarakwaran ƙoƙari na kafa kwamiti.
Imam Abubakar Isa Gurin, mamba a kwamitin ganin wata reshen Duwala, ya yi tsokace a kan saɓani da ake samu musamman ma wajen ganin jinjirin wata a Kamaru.
Da mutane da suka ce su sun ga wata a Kusiri, mutane ne 'yan Kamaru. Yanzu she suka tashi suka ƙetare fon, wai sun je sallah a Saudiya, wai sun je Aswan, wai sun je sallah a Chadi. Chadi ita tun da take a bayan Saudiya take, wato a bayan Saudiya, Saudiya take ta ga wata sai Chadi ta yi sallah. In Saudiya take ta ga wata sai Chadi ta ɗauki azumi. Chadi ba ta neman wata. To kaga wannan kuskure ne ga mutanen ƙasa da za su tashi su bar ƙasansu su ce sun je wani ƙasa daban sallah.
Wannan saɓanin da bai hana galibin hudubobin limamin masalatan karkata kan muhimmancin zaman lafiya a dukkan sassan ƙasar Kamaru ba, kuma sun yi kira ga shugabanni a dukkan matakai da su kasance masu tausaya wa talakawa, sannan kuma sun faɗaɗa tunaninsu wajen lalubo hanyoyi da za su kawo ƙarshen matsalolin da ƙasar ke ciki ta ɓangarorin tattalin arziki, zamantakewa, tsaro, ilimi da kuma walwala. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To al'ummar jihohin Katsina da Zamfara na ci gaba da gudanar da shagulgulan sallah ba tare da fuskantar matsalar tsaro ba. A baya dai 'yan bindiga kan kai hari a lokutan sallah ga al'umma, abin da ke sa mutane zaman zulumi, kuma hakan kan hana su ziyarar 'yan uwa da abokanan arziki. Sai dai a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ba a yi hawa ba, duba da cewar ba su da matsalar tsaro kamar waɗannan jihohin. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da wannan rahoton.
Nan irin yadda aka gudanar da hawan sallah ne a jihar Katsina lokacin da mai martaba sarkin Katsina ke wucewa da tawagarsa. A Daura ma haka abin ya kasance, ita ma jihar Zamfara mai makwabtaka an gudanar da hawan sallar lami lafiya. Nasarar gudanar da shagulgulan sallar na da alaka da ƙoƙarin jami'an tsaron jihohin. DSP Abubakar Sadiq Aliyu shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina.
Tsare-tsare Da rundunar tamu ta yi don ganin an tabbatar da an yi bukukuwa da shagulgulan wannan sallah ƙarama lami lafiya, domin shakka babu kawo yanzu da muke wannan firar da kai an yi a sallar Idi a faɗin jihar Katsina lami lafiya, kuma ana ta gabatar da shagulgulan sallah a lami lafiya ba tare da wani rahoton tashin tashina. Muna nan muna ƙara tsaurara matakan da muka ɗauka na ganin cewa an yi wannan bukukuwa lafiya.
Al'ummar jihohin na Katsina da Zamfara sun bayyana ma DW yadda suka yi sallah ba tare da ƙalubalen tsaro ba.
Sunana Honorable Jamilu Garba Rel, mu dai a nan karamar hukumar ta Shinkafi, inda kowa sa a nan ne ta'addanci ya yi ƙawanya. Mun sallah cikin kwanciyar hankali, babu wani abu da ya faru tare da al'ummar wannan yanki. Matsala ta insecurity, magana ta domin Allah, muna ci gaba da ganin sauƙi, sai dai can ba a rasa ba, sannan ka ji wani abu ya shigo ya ɗan faru.
Mun yi shagulgulan sallah lafiya cikin aminci da tsaro. Don rabon da a yi shagalin sallah a Katsina irin na wanda aka yi bana, wanda daga ƙarshe ma har Turawa suka zo kallon sallah a jihar Katsina.
A gaskiya alhamdulillahi mun yi sallah lafiya, mutanenmu dai alhamdulillahi an hito 'yan ƙauyuka ma dai an ji an yi sallah bakin gwargwado dai, gaskiya ba mu da wasu rahotanni dai haka na kai hare-hare.
Sai dai a jihar Kano mai makwabtaka da jihar Katsina da ba ta da ƙalubalen 'yan bindiga kamar sauran jihohi, amma ba a yi hawan sallar ba, abin da ya sa masharhanta irin su Dr. Mukutar Alkasim ke ganin idan aka biye wa son zuciya za a iya kashe al'adar Hausawa baki ɗaya, musamman ma jihar Kano da ke da mahimmanci a arewacin Najeriya.
Kwana-kwanan nan ita wannan hukuma ta duniya mai raya al'ada da ake ce mai UNICEF ta zaɓi hawan sallar Kano a matsayin babbar al'ada ta duniya. Muka shiga cikin tarihin manya-manyan al'adu na duniya, wanda kuma hawan sallan Kanan shi aka sanya cikin jerin waɗannan al'adu na duniya. To kaga yanzu wannan fa sanya UNICEF ɗin da sanya hawan sallar Kano ba a shekara guda ba. To kaga yanzu ne ya kamata a ce an ɗabbaƙa shi, an inganta shi, an ƙawata shi domin al'ada Afirka da Najeriya da Hausa ta ƙara samun bunƙasa. Amma 'yan siyasa sun zo sun dagwalgwala komai, sun lalata komai, sun hana zaman lafiya, sun hana masarautu zaman lafiya. Kaga jihar Katsina muna da matsala ta irin rashin tsaro da ake fama da shi, amma saboda muhimmancin raya al'ada da kuma haye-hayen sallar, ko yau a jihar Katsina sarkin Katsina ya yi hawa jiya sallah, yau kuma ya yi na hawan bariki, wanda zai ƙara bunƙasa tattalin arziki da ci gaban al'umma da nishaɗi da zumunci tsakanin al'umma.
A jihar Katsina dai ana ci gaba da ƙara ƙawata hawan sallar, inda gwamnatin jihar a wannan karan ta gayyato wasu jakadun ƙasashen waje a Najeriya su tara da kuma wakilin ƙungiyar tarayyar Turai don ganin yadda ake gudanar da al'adar hawan sallar. Kuma sun ziyarci Katsina da Daura, an yi kuma lafiya an gama lafiya, sai shirin komawa Abuja. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To ƙarshen jigon wannan yammaci kenan. Hukumomi a Najeriya sun fara ɗaukar matakai akan kisan gillar da aka yi wa wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a jihar Edo, inda bayan gwamnatin tarayya ta yi umarci a yi duk mai yiwuwa na zaƙulo masu laifi. Ita kuwa gwamnatin jihar ta Edo ta dakatar da aikin jami'an tsaro na vigilante da ke faɗin jihar, tare ma da sauke shugaban rundunar daga mukaminsa. Ƙwararru kuma kan harkokin tsaro dai na cewar dama kafa ire-iren waɗannan jami'an tsaron da wasu jihohin ƙasar ke yi ba sa a kan doka. Wakilinmu a yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Matakan nuna kulawar hukumomi kan gararin na Uromi inda aka yi wa mafarautan nan kisan gilla sun hada da na gwamnatin tarayya, inda shugaba Bola Tinubu ya umarci rundunonin tsaro a jihar ta Edo da lallai su zakulo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Inda kuma ita kanta gwamnatin jihar ta Edo ta sanar da dakatar da aikin rundunar tsaron ta Vigilante da aka zarga da wannan ɗanyen aiki tare da sauke shugabanta, wadda wani tsohon kwamishinan 'yan sanda ne mai ritaya. Kan wannan mataki, ƙwararre kan lamarin tsaro Kabir Adamu cewa yi.
An wayi gari jihohi, al'umma, hadda wa'yansu wa'yanda ke ganin sun shahara sun kirkiro irin wa'yannan matakai na tsaro wa'yanda ba na tarayya ba ne. To kuma ba wani tsare-tsare wanda ake bi wanda za a tabbatar da cewa sun yi ayyukansu a ƙarƙashin doka, tunda ma tun farko kafa su din ba bi bisa ga turbin doka ba, to tai kaga zai wuya kenan a ce an bi tsare-tsaren su. Misali, akwai abin da turanci muke ce ma rules of engagement, ta yadda ɓangarorin tsaro za su tunkari laifukan suka taso. In misali a ce mai laifi ne, ta yaya za a kama shi, ta yaya za a gabatar da shi gaban kuliya. To dukkan wayannan za ka ga babu wayannan tanade-tanaden a ƙarƙashin irin wayannan Kirkire-kirkire da aka yi a matakin jihohi da matakin al'umma da wani lokaci ma ƙarƙashin su wayannan ɗin.
Dama tun kafin kawa wannan gaba, ƙungiyar dattawan Arewa ta yi kirarin ɗaukar mataki muddin gwamnatin ta Edo bata biya diyyar mafarauta 16 da aka kashe ba cikin wa'adin sati 2. Sannan ƙungiyar Kiristoci ta kan ita kuma Allah wadai ta yi da kisan. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta ce ta tura tawaga jihar ta Edo don bin kadin al'amarin. To kan wannan matakai da hukumomi suka fara ɗauka, mazauna garin na Uromi da gararin ya afko sun bayyana farin cikinsu. Malam Awal Ahmad limami ne a garin.
Wallahi matakin da ya yi mana kyau sosai, tun da daman su yan vigilante su ne ummul abais, kuma wannan cin zarafin dama ba yau ya fara ba akan mutanenmu, musamman ta ɓangaren su yan vigilante din. Saboda haka gaskiya wannan mataki ne mai kyau, kuma zai taimaka mana cikin ganin an magance wannan matsala insha Allah. Garin nan asalin mutane ne masu son baki fa, duk a Edo Central babu gari kamar nan Uromi, nan Esan North East.
Kuskure aka samu kenan.
Tabbas wallahi kuskure ne. Wallahi tallahi malam.
Shi ma Yasir Sharif mazaunin Uromin ne.
Gaskiya wannan mataki ne da kowa zai farin ciki da shi, domin kasantuwar faruwan wannan abun akai-akai. Dama akwai wasu abubuwan da ba a faɗa ba. A baya an sha tara mutanenmu cikin rashin bincike, kawai in dare yayi an ga Bahaushe yana a taɓa ko abin nan za su ce ɗan kidnapper ne, kafin labari ya zo sun kashe, sun abin nan, sun yi abin da suka ga dama. To mun bibbi al'amuran tuntuni muke bibiya. Dan shi wannan sabon ciyaman mun zauna tare da shi. To aka ce mu muka san Hausawan nan. Idan kuka kama Bahaushe cikin dare, ku yi mana arzikin alfarman ku kira mu mu zo, in mutumin kirki ne za mu gaya muku mutumin kirki. To amma alhamdulillah wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka da gwamnatin jiha muna farin ciki da shi, muna na'am da shi, mun ji daɗin shi.
Yanzu dai hedikwatar rundunar tsaron sojin ƙasa ta ƙasar ta shawarci da mafarauta a faɗin Najeriya da su tabbata sun yi rajista da hukumomin tsaron DSS da soji da 'yan sanda, tare da jan kunnen ƙungiyoyin 'yan bijilanti a ko'ina suke da su dinga haɗa kai da 'yan sanda a aikinsu. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga Niger Delta a Najeriya yanzu kuma za mu je ƙasar Ghana, inda wani ɗan wasan dambe ya haɗu da ajalinsa a ƙasar a yayin dambatawa da abokin karawarsa. Wani bidiyo da ke yawatawa a shafukan sada zumunta ya hasko lokacin da kai tsaye ya faɗi nan take ya suma, kuma ƙoƙarin jami'an lafiya na domin farfaɗo da shi ya ci tura. Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da ƙarin bayani daga Accra.
Rayuwar Gabriel Oluwasegun Olanrewaju mai shekaru 40 ya iso ƙarshe ne da wasanni 21, nasarori 13, shan kayi 8 kacal, kuma ya ja canjar so uku. Nan dai hayaniyar masu kallo kenan a lokacin da Olanrewaju ya faɗi a ƙasa yana jijjiga, gabanin a ankara da sanin cewa yana buƙatar agajin gaggawa, kuma jami'an lafiya na wasar suka sheko domin hakan. Kuma dai kaddara ta riga fata. Sai dai ma'abota wasannin dambe sun nuna alhinin su sakamakon afkuwar wannan lamarin. Ga kuma tsokacin Taufik Gwanja, wani ɗan jaridar wasanni nan Ghana.
Kaduwa akwai damuwa sosai a tsakiyar dambe haka. Wasu na magana kamar ka duba shekarun shi wannan da ya rasa ran shi, shekaru 40, da wannan dan Ghana nan da ya yi wasa da shi kuma wurin 22. Shi daraktan shi Amin Lamta na gwada kamar ba wannan ba ne. Ka duba yana abin ya riga ya zo da kenan.
Umar Abbas Escobar, mai sharhin lamarin wasanni, shi ma dai ya koka ne akan tazarar shekarun 'yan damben biyu.
Korafe-korafen da muka samu ake yadawa a wato 'yan jaridu suna cewa gaskiya kafin a yi wasa gwaje-gwajen da ya kamata duka a yi an yi gwaje-gwajen. Korafin da 'yan gari yanzu suke yi ne, wai me yasa da aka ga yanayin faduwar shi nan a mai duban gaggawa ba mai ba aka soma kira a ga wasan ya zo na ƙarshe. To yanzu dai dududu abinda ake son a sani, me ya sanadiyan rasuwan wannan bawan Allah.
Ta waya na tuntuɓi Dr. Amin Lamti, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar wasannin dambe a Ghana, wanda na samu ƙarin wasu bayanan a hiranmu da shi, kuma ya tabbatar da lalle ya mutum, inda ya fara kawar da gunagunin kasawarsa a sanadiyar shekaru, domin hasali ma shine kan gaba da maki a gasar.
To da yake dai ko a bidiyo kana cikin bidiyon kuma kai ne ma ka jagoranci wannan wasa, bayan an je asibitin, shin bayan mintuna 30 da yayi yana kan iskar oxygen ɗin, menene takamaimai abin da su likitocin suka bayyana cewa silar mutuwar shi?
Har yanzu ba ainihin abin da aka fi don ba yi autopsy ba, sannan yanzu da ji a bincika, yanzu a kai shi mortuary. Yanzu ne manyan Najeriya da manyan Ghana, acting ambassador da yake shi acting high commission na Najeriya
Kwamishinan Najeriya mai riƙon ƙwarya kenan.
Na'am, sun zo sun buɗe su muhimmanci suka fahimci komai wai domin Da kan sun duba abin kan social media, sun ga kamar ba abin da ya same shi.
Namu ne kawai muna. Dambe ta Ghana, menene saƙonta a dangane da afkuwar wannan lamari?
A wannan abin da ya afku farko ke ga a kasan Ghana ba mu taba samun irin matsala aka ba. Amma yanzu Ghana Boxing Authority mu kuma mun samu karatu cikin abin da ya afku. Duk da abin da ya afku, mun yarda kamar lokaci ne ta kai.
Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To daga nahiyar Afirka yanzu kuma bari mu dawo nan nahiyar Turai, inda kotu a birnin Paris na ƙasar Faransa ta yanke hukuncin haramta shiga takara na tsawon shekaru 5 ga ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasar ƙasar Marine Le Pen da wasu mambobin jam'iyyarta. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.